A aikin ya kamata ya sai ka zo ka gaya min, ni quantity surveyor ne, na san kuɗin aikin ai. Ka zo ka nuna mana inda aka yi irin wannan aiki da irin kuɗin da muka kashe. Ka zo ka nuna mana ko ina a Najeriya. Kuma a je a tambayi 'yan kwangilanmu, shin 'yan kwangilanmu in aka ba su kwangila suna zuwa su samu gwamnati ce za su ba shi me ake cewa ihsani?
Na goro.
'Yan kwangilanmu yawanci ba wanda ya taɓa gani na, ban ma san su ba. Domin ni ba gwamna ba ne mai ba da kwangila. Kwamishinoninmu da sauran mutane ke ba da kwangila. Kuma ba mu cewa a ba mu 10%. Ba haka muke ba, ba aƙidan mu kenan ba. Domin muna tsoron ran da za mu tsaya gaban Allah mu yi bayanin me muka yi. Ba dama ka kalli Allah ka ce mishi ka karɓi 10%. Ba ma son haka, ba ma yin haka. Amma su abin da suka saba kenan, ba ma 10% suke karɓa ba. Wani lokaci 90% ake karɓa. Akwai hanyar nan da muka gina ta Wharf Road, muka yi dualizing ɗinta. An ba da aiki. An biya wani naira miliyan 534 ya yi aikin.
An fitar da kuɗin?
An fidda kuɗin. An yi aikin, mu muka yi. Wanda aka ba kuɗin ya mutu. Da muna so da mun bi shi tun da ran shi. Muka ce ba ruwanmu, ya wuce. Wanda ya bayar daban, wanda ya ci haramin daban. Mun bar su da Allah. Bari mu yi aikin. To, duk wayannan abubuwa mun sani, ba ma magana ne. Domin ba shine gwamnati ba, ba shine shugabanci ba. Amma duk wanda ya yada girman shi yana ƙananan maganganu, wallahi za mu tona mishi asiri. Kuma za mu taka mai birki. Duk wanda ya ce kule, Nasiru El-Rufai zai ce mishi cas. Kuma su yi hankali. An cuci al'umma, an damfare su, an yaudare su. Amma mun wuce nan, mu shugabanci tsakaninmu da Allah muke yi. Amma ba za mu yadda wai don mun yi shiru mayaudara, 'yan damfara, ɓarayi su zo suna irin wannan maganganu mu ba su ba. Wallahi su yi hankali, su yi tsit kafin zaɓen nan.